Barka da zuwa Hujja News TV 24 mai kawo muku labarai masu inganci. Jama'a, muna muku barka da ƙara kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. A yanzu wata masaniya ta fita cewa gwamnatin sojin Nijar ta zabtare kasafin kuɗin bana kaso 40 cikin 100. Inda gwamnatin sojin Nijar ta zabtare adadin kuɗaɗen da aka shirya kashewa cikin kasafin kuɗin bana da kaso 40 cikin 100. Biyo bayan matsalolin tattalin arziki da ƙasar ta faɗa tun bayan juyin mulkin da ya faru a ƙasar. To jama'a, kanin labaran namu kenan kuka saurara. Idan wannan shine farkon shigowar ku wannan tasha tamu, ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu. To jama'a, sai ku biyo mu domin samun cikakken rahoton. Kamar yadda kuka ji cewa gwamnatin sojin Nijar ta zabtare kasafin kuɗin bana da kaso 40 cikin 100, inda gwamnatin sojin Nijar ɗin ta zabtare adadin kuɗaɗen da aka shirya kashewa cikin kasafin kuɗin bana da kaso 40 cikin 100, biyo bayan matsalolin tattalin arziki da ƙasar ta faɗa tun bayan juyin mulki. Wannan na kunshe ne ta cikin wata wasiƙa da sojojin suka karanta a gidan talabijin na ƙasar. Inda kafin juyin mulkin dai kasafin kuɗin ƙasar na kan CFA tiriliyan 3 da biliyan 29, sai dai yanzu gwamnatin sojin ta zabtare shi zuwa CFA tiriliyan 1 da biliyan 98, duk da dai babu ƙarin haske kan ɓangarorin da ragin kuɗaɗen zai shafa. Ɓangarori da dama na ƙasar sun faɗa cikin matsanancin hali sakamakon takunkumai da kuma rufe iyakokin da wasu ƙasashe suka yi da Jamhuriyar Nijar ɗin. Wannan mataki ya jefa 'yan ƙasar cikin ruɗani a yayin da suke ganin rage kuɗaɗen zai ƙara jefa su cikin matsanancin hali da kuma su faɗa a sakamakon juyin mulkin. To amma gwamnatin sojin ta ce ba ta da wani zaɓi da ya wuce hakan, baya ga matsalar tsaro da matsin tattalin arziki. Inda juyin mulkin na Nijar ya jefa ƙasar cikin rashin tabbas, jerin takunkumai da kuma gurɓacewar alaƙa tsakaninta da maƙwabtanta, abin da ya shafi talakawan ƙasar kai tsaye. To jama'a, cikakken rahoton namu kenan kuka saurara daga tashar Hujja News 24 TV. Danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba samun shirye-shiryenmu.